Shi yasa ba za ka samu zalunci irin na Najeriya ba. Menene alaƙar Najeriya da faɗan Iran da Isra'ila? Menene alaƙar tsakani da Allah? Ina suka haɗu? Me ya gama su? Na rantse da Allah babu, ƙarya ce. Me zai sa mai yayi tsada? To a Isra'ila ma, ka je kai googling yanzu ka duba, mai bai tashi ba. A Isra'ila mai bai tashi ba, amma Isra'ila, Najeriya mai yana so ya ninka.
Ba za ka taɓa samun zalunci irin na Najeriya ba a sauran ƙasashen duniya. Malam kenan yake tsokaci game da yanda faɗan Amurka da Isra'ila, Iran ya yi tasiri a tsadar man fetur a Najeriya. Na'am, yaƙin zai shafi tsadar man fetur a duniya. To amma a Najeriya an rasa takamaiman ta ina alaƙa take, ko da yake suna cewa tun daga lokacin da aka cire tallafin man fetur an ba da dama ne ga fetur ɗin Najeriya nema kansa farashi a kasuwannin duniya. Tun daga wannan lokaci da aka cire tallafin man fetur, talakan Najeriya ya rasa farashi mai sauƙi a cikin ƙasarsa. Sun ce talaka ya riƙa siyan man fetur daidai da yadda kasuwannin duniya suke siya. Shin wannan rahama ce da jin kai ko ka wannan hankali ne da hangen nesa? Ba shakka har izuwa yanzu mu ga alfanun da cire tallafin man fetur ya janyo mana ba sama da kwankwadar bakar wahala. Ta za a ce man fetur ɗinmu ne, a ƙasar mu ake tacewa, amma kuma 'yan wasu ƙasar ma suna iya fin mu samun sauƙi, domin an ce a siya daidai da yanda yake a kasuwannin duniya. To kuma sauran hidindimun man kai, asali ma dai man fetur ɗin da ake haƙa a Najeriya wanda Dangote ke tacewa baya isa, dole ana buƙatar wani daga waje. A taƙaice dai wasu dalilai masu ƙarfi sun sa in ka haɗa da haraje-haraje su VAT da sauran abubuwa waɗanda aka ƙaƙaba wa kamfanoni, talakan Najeriya yana siyan man fetur da tsada sama da yadda 'yan ƙasashen waje suke siyan man fetur in sun siya daga Najeriya. To a irin wannan yanayin ne yaƙi ya zo na Amurka, Isra'ila da Iran. Kawai sai aka fake da shi aka yi ta ƙugawa man fetur wuta har yake neman ya linka. Shin wannan rahama ce ko jin kai ko a'a azaba ce da rashin tausayi da tsinuwa? Ba shakka wannan aikin kaice ne wanda Najeriya take a ciki ta dalilin zaluncin shugabanni da 'yan kasuwa. Malam ya ci game da sauran matsaloli waɗanda aka ƙirƙira mana na matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, tsadar rayuwa da sauran abubuwa waɗanda suke sa talakan Najeriya kuka. Da haka mu gyara zama domin sauraron jawabansa har ƙarshe.
Wasu matsaloli waɗanda ƙirƙiran maka su aka yi, ga wani talauci fil a leda ƙirƙirarre, ga damuwoyi nan kala-kala ƙirƙirarru, kawai saboda a cimma wata manufa aka zaɓi a barka a cikin waɗannan matsalolin, ba wai don ba a da yadda za a yi ba. Matsalar lantarki a yau gwamnati tana so za ta kawo ta, kuma ta zo ƙarshe kenan har abada. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan matsalar lantarkin haka suka zaɓar mana mu zauna a ciki, ba don ba yadda za a yi ba. Suna da yadda za a yi. Akwai kamfanoni bila adadi. Yau in Najeriya ta ce yes, ba nerarta, naira ba za ta saka ba, don ma ta ce ba ta da kuɗi, su a shirye suke su zo su zuba jari, a shirye suke su zo su mai da wutar ko ƙiftawa ba za ta yi ba, su kashe ko tiriliyan nawa ne wutar ta zama standard. Gwamnati kawai sa hannu za ta yi ta yadda, shikenan an wuce matsalar. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Amma ba za a yi ba. Me yasa? Saboda wata manufa. In ka ɗauki matsalar tattalin arziki, akwai kamfanoni ba su da iyaka, su kuɗi ba matsalar su bace. In harkar noma ne ana so a taimake ta, za a zo a inganta ta a ko'ina, a kowace jiha, a kowane yanki, a kowane zone. Za a zo a yi manya-manyan dam, za a yi noman rani, za a yi ta damana. Akwai kamfanoni na taki kuma ma da yawansu a ƙasashen musulmi, a su Pakistan ɗin nan akwai su, Turkey ɗin nan akwai su. Noma ta zamani, inda kake wahala da ƙyar ka noma buhu 10, noma zamani ta wuce nan. Za a zo a yadda za ka iya noma buhu 100 ko wani abu makamancin haka, saboda nomar da muke noma ce wadda duniya ta manta ta, an wuce lokacinta. Shi wannan takin ma da ake amfani, yuriyar nan da ake nema ido rufe ba a samun sa, shi ya lalata ƙasar mu ne da ita yadda take, ba albarka, an daina samun amfanin. Wannan duk bincike ya tabbatar da haka.
Domin a ka'idar noma ta zamani, kowace ƙasa akwai takin da ya dace da ita. Me za ka noma, akwai takin da ya dace. Za a ɗauki sample ɗin ƙasar, a je a gwada, sai a ga ga irin takin da ya kamata ka yi amfani da shi. Amma a ɗau taki bai ɗaya, a Yobe shi za a yi amfani, a Bauchi, to wannan shi ya kashe mana ƙasa ta zama yadda ta zama. Wannan shi ne abin da bincike na ilimi ya tabbatar. Akwai kamfanoni suna nan rige-rigen su zo a ba su damar suke yi. Gwamnati ba su buƙatar ta saka naira ɗaya, ta ce ta amince, su za su zuba jarinsu, su za su zo su yi dam dam ɗin, a hankali za su cire kuɗinsu. Ashe kaga wannan baƙin talaucin da zaman banza da zaman kashe wando. A yau da a ce muna da shugabanni masu imani, ba 'yan anshin shatar Amerika da Ingila ba, wanda suka mai da Amerika da Ingila ta fi Allah a wajensu, sai abin da suke so shi za a yi. Su kuma waɗancan Amerika da Ingila haka suke so mu zauna cikin talauci, cikin kunci, cikin ƙangi. Wannan shi zai sa ƙasar ta tarwatse, shi zai sa ƙasar ta watse, shi zai sa a samu masu zafin kai da ɗumin ƙirji. Hatta zafin kai da ya wuce iyaka na da sunan addini, a ɗau makami a dinga yi mutane yankan rago, galibi yana da alaƙa da zaman banza da baƙin talauci da rashin aikin yi. Yana da alaƙa da su, da rashin tarbiyya. Mutumin da ya tashi bai samu kulawar iyaye ba, ba a sa shi a makaranta ba, bai kaza ba, da wani ɗan ta'adda ya zo ya yi brainwashing ɗin tunaninsa, sai ya saka mai duk abin da yake so. Saboda haka waɗannan haka suke so mu zauna cikin wannan yanayi. Kuma galibin shugabannin nan namu yaran gidansu ne. Duk wanda ya motsa to can zai, ko ka ji yayi Faransa, ko ka ji yayi Ingila, ko ka ji yayi Amerika, a nan suke kara kaina. To su ne ba su buƙatar mu da mu samu wannan ci gaba. Saboda haka muka zauna a wannan yanayi. Idan harkar sufuri ne, akwai kamfanoni ba su buƙatar naira ɗayan Najeriya, a shirye suke su zo su saka ko tiriliyan nawa ne a inganta harkar sufuri. Layin dogo wanda yanzu shi duniya take yayi, duk harkar dako da ɗaukan kaya masu nauyi ta hanyar layin dogo ake yin su. Su zo su yi networking wannan yankin Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Akwai layin dogo zuwa Niger, a ce akwai zuwa Cameroon, akwai zuwa Chad, akwai zuwa har Ghana, har Senegal. A shirye suke su yi wannan. Najeriya ita kaɗai ce ake buƙatar ta sa hannu. Su a shirye suke, su kuɗi ba matsalar su ba ne, a hankali za su cire kuɗinsu ko tsawon shekara nawa ne. A yanzu in gwamnati ta yi, shi kenan, harkar sufurin nan za ta inganta, za a samu sauƙi na kayan masarufi, za a haɗe yankin gaba ɗaya ya zama abu ɗaya. Yanzu kana nan, kila bayan awa 12 sai a ji ka ai kana Ghana ta hanyar jirgi. Yanzu kana nan, bayan wasu awanni sai a ce ai ga kanan ka je Senegal, kana Dakar. Za ka je ka ga menene ake da shi a can wanda anan babu shi, ana bukatarsa. Kasuwanci zai inganta, za a rage talauci da zaman banza. Wallahi wannan duka gwamnati tana da mafita. Kuma ba wai gwamnatin tarayya ba, hatta jihohi suna da mafita akan abu da yawa. Suna da damar su gayyato kamfanonuwa na noma, kamfanonuwa na taki, a inganta harkar noman rani da ta damana duka. Yi ne ba za su yi ba. Me yasa? Saboda abin da na faɗa na iyayen gidansu. To wannan baya nufin cewa ba za ka yi baƙin ciki akan wannan ba, amma wannan baƙin cikin da yake samun ka kai a matsayinka na ɗan Najeriya, na zalunci da ƙeta da mugunta ta azzaluman shugabanni, kar ka yadda wannan ya mantar da kai Allah. Kar ka yadda wannan ya sa ka manta da makomarka. Kar ka yadda wannan ya manta da cewa kai ɗin nan me yasa ne aka samar da kai. Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To saboda haka zurfafawa wajen rayuwar duniya da san rayuwar duniya shi yake sa mutum sai ya fake da waɗannan matsalolin da irin wannan raɗaɗin da irin wannan yanayi na kunci da ake ciki, sai ya manta Allah. Wani azahar ma sai ya kai ta lokacin la'asar, kawai ya share waje a majalisa, kawai ana ta hira, ana tsinewa gwamnati da mutanen gwamnati, a ce wannan, a ce wannan. Kuma gobe ma topic ɗin kenan fa, jibi ma, gata ma, kuma mutuwan nan ba ta sallama. Kaga kenan kana cikin wannan ruɗanin, ka ƙi kai abin da ya dace. Ita matsalar da kake ta tada jijiyar wuya a kanta bata gyaru ba, kuma kai baka tsaya kayi abin da ya dace ba.
To ba ma lokacin da ya kamata ɗan adam ya gyara alaƙarsa da Allah kamar irin wannan lokacin. Kuma mu sani fa, duk zaluncin da mai zalunci ya mana, yanzu zaluncin da ake mana a ɗan wannan tsakanin, ka duba dai ƙarshen zalunci kenan. Shi yasa ba za ka samu zalunci irin na Najeriya ba. Menene alaƙar Najeriya da faɗan Iran da Isra'ila? Menene alaƙar tsakani da Allah? Ina suka haɗu? Me ya gama su? Na rantse da Allah babu, ƙarya ce. Me zai sa mai yayi tsada? To a Isra'ila ma, ka je kai googling yanzu ka duba, mai bai tashi ba. A Isra'ila mai bai tashi ba, amma Isra'ila, Najeriya mai yana so ya ninka. To wannan zalunci ba za ka same shi a wani waje ba a duniya in ba a irin Najeriya ba. Man nan a ƙasar nan fa ake haƙo shi, matatar a ƙasar nan take, amma saboda tsabar zalunci da ƙeƙashewar zuciya da munkufurci da munafurci da manuba irin ta shugabannin Najeriya, wai man wai a dala ake sayarwa Dangote shi, a dala ake sayar, ba za a sayar mar a naira ba, saboda ba a tsara talaka ya mori man ba, arzikin ƙasarsa, arzikinsa ba a tsara ya mora ba, sai dai a sayar a dala. Shi yasa yake wannan tsadar da muke gani. To kaga ai ƙarshen zalunci. Me ya haɗa faɗan Isra'ila da tashin siminti? Simintin nan fa dutse ne fa, kuma a cikin ƙasar yake, ba daga wani waje ake ɗauko shi ba. Menene alaƙar faɗan Iran da Amerika da tashin siminti? Yanzu ka duba daga fara wannan abin, siminti fa 2,000 ya ƙara mafi ƙaranci kenan, a wasu wuraren sama da haka. Sai ka rasa waɗannan waɗanne irin mutane. Wannan abin takaici ne babu shakka, amma abin da muke cewa, wannan takaicin kai ihtisab. Allah, wa'annan mutane sun cuce mu, sun sa mana damuwa da takaici a rayuwarmu, sun sa mana baƙin ciki da jin raɗaɗi a zukatanmu, amma Allah muna roƙonka ka ba mu lada kan wannan baƙin ciki da suka sa mana, kuma ka ɗaukan mana fansa daga gare su. Wannan ba laifi kai wannan, kuma wannan ma shine ɗan adamtaka. In an ce kar kai wannan ma, kamar an ɗora ma abin da ba zai yiwu ba, don duk inda aka bakanta maka dole zuciyarka kuma ta yi baƙi. Shi baƙin ciki sabbuba ne, inda sababin sa ya kunnu to shikenan dole sai ka yi. To sabbuba na baƙin ciki a kewaye suke da mu ta ko'ina, amma abin da muke cewa, kar wannan baƙin cikin ya rufe maka ido kuma ya mantar da kai Allah. A irin wannan yanayin ne ma ya kamata ka ƙara riƙo da Allah, don kada ka je ka yi biyu babu, domin shi wannan baƙin cikin da damuwar ba zai zame maka amsa, ba zai zame maka mafita kan ƙin sauke wajibinka ko kan barin wajibinka da kai ba a gaban Allah. Magabata da suka shuɗe gabaninmu da yawansu sun rayu a cikin yanayi na kunci fiye da namu, amma wannan bai raba su da Allah ba, balma wannan ɗin ƙara yauƙaƙa, ƙara ƙarfafa alaƙarsu da Allah ya yi. To kai ma haka ake so, wannan ya ƙara ƙarfafa alaƙarka da Allah. Wannan abin duk lokacin da ya motsa, to sai ka dawo ka kalli fa duniya ce, dama ba dawwama za a yi ba. Kwana nawa za a yi a duniya? Duniyar nan dama mamar ce, wucewa za a yi. Da wanda i zaluncin da wanda aka zaluntar, ƙarshe dai duka barin duniyar za a yi. Za a je a fuskanci rayuwa ta dindindin. To wannan rayuwar ta ɗan lokaci, wannan temporary life ɗin, kar ka yadda ya haramta maka jin daɗin rayuwa ta dindindin. Saboda haka matsawar kana nan da imaninka, to ka tsira da komai. In dai Allah ya barka da imaninka, ko me ka rasa mai sauƙi ne, dan ka rasa wuta, dan ka rasa ruwa, dan ka rasa kuɗi, dan ka rasa farin ciki da walwala, duk wannan mai sauƙi ne. Ai ba zai tafi a banza ba, akwai hisabi. Duk wanda yake da hannu cikin lalata maka farin cikinka, cikin tarwatsa maka natsuwarka da walwalarka, za ku je ku haɗe da shi a gaban Allah. To wannan shi ya kamata mutum ya ringa hararowa, kuma irin wannan nazarin ya kamata mutum ya yi wa rayuwa. Wannan shine zai sauƙaƙa maka al'amura, ba za ka biye ma wannan yanayin ya zama ka sukurkuce ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mu akan daidai, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aikata daidai, ya kawo mana sauƙi daga Yanayin kunci na rayuwa da muke ciki, muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala, ba dan halinmu ba, ya kwaranye mana damuwoyinmu, ya kwaranye mana baƙin cikinmu. Kuma a yawaita addu'an nan da manzon Allah ya kasance yana yi: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajazi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dhala'i ad-daini wa ghalabati rijal. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kare kafirci da kafirai. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala, marasa lafiya ya ba su lafiya. Akwai 'yan uwa da yawa da suke roƙon a sa su a cikin addu'o'i. Akwai marar lafiya wanda yake roƙon a sa shi a cikin addu'a, Allah ya yaye masa. Akwai wasu marasa lafiyan daban ma, su ma suna roƙon a sa su a cikin addu'a. Muna roƙon Allah da su sauran marasa lafiya na musulmi baki ɗaya, na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Wanda da yawa suke cikin kunci, suke cikin damuwa, suna roƙon 'yan uwa su sa su a cikin addu'a, Allah ya kwaranye musu kuncin da suke ciki da damuwarsu. Muna roƙon Allah ya kwaranye mana kuncinmu da damuwoyinmu. Kuma duk wanda suke da hali a irin wannan lokaci, muna kira gare su, sadakar ruwa ta fi kowace sadaka falala. Duk wanda yake da borehole ko aro janareto zai, inda Allah ya bashi yadda zai yi, ya zuba mai ya tayar da mutane su samu ruwan da za su sha su yi ibada. Kar ya yi ƙasa a gwiwa, kar ya duba yawan abin da yake kashewa, ya duba yawan ladan da zai samu. Afdalus sadaka sadaqatul ma, mafi falalar sadaka ita ce sadakar ruwa. Kun san yanayin wahala da ake ciki na rashin wuta, wanda ya bayo ga wato rashin ruwa, tunda ruwan dama ya dogara ne akan wuta. To tunda babu wuta, an shiga matsalar ruwa. Mutane zaka ga yadda suke kara kaina a cikin anguwanni wajen neman ruwan da za su sha su yi ibada da shi. To waɗanda suke da hali, kasu yi kasa a gwiwa. Kaga dai irin abin takaici da muke ciki, zaka ga borehole borehole na gwamnati, maimakon a ce ana tada inji da zai yi kamar awa 6 don mutane su samu ruwan da za su yi amfani, sai kaga ba a iya tada wannan injinan saboda lalacewa da zalunci. Bayan mun san ana cire wannan kuɗin, mun san ana cire kuɗin, wasu azzalumai ne suke cinyewa. Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su. Wannan kuɗin da suke cinyewa, Allah ka sa guba suke ci a cikin su. Allah ka hana su su zauna lafiya. Albarkar wato a wannan lokaci da muke ciki, albarkar wannan lokaci na mimbari da muke kai muke addu'a, Allah ka hana su su zauna lafiya. Saboda haka wannan abun takaici ne. Da haka duk wanda suke da hali, to kada su yi ƙasa a gwiwa wajen taimakawa da tallafawa a wannan yanayi. Kuma muna kira da waɗanda suke fakewa da yanayin da ake ciki wajen su ma ƙara zunguma al'amura, su ji tsoron Allah. Hatta harakar man nan, masu gidan mai, mu dai namu na yankin nan, zaluncin su ya wuce duk yanda ake tunani. Domin man nan fa yanzu a Kano sai ka ga 1300, daga Kano zuwa nan sai ka ga 1400, wani wajen ma su ƙara. Wannan wani irin zalunci ne? To saboda haka wannan duka abin takaici ne, don bai kamata a ce tsakanin nan da Kano ana samun tazarar da ta kai ₦100 ba. Wallahi zalunci, ba wani mantik da zai karɓi wannan. Saboda haka wannan duka abin takaici ne. Muna kira ga duk waɗanda suke a masu ruwa da tsaki, wanda Allah ya hore musu, ba wayansu ba ne, ba dabarar su ba ne, su tausayawa masu ƙaramin ƙarfi, su tausayawa talakawa, su ma Allah zai tausaya musu, kamar yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Yarhamullahu min ibadihi ruhama." Allah yana jin kan waɗanda suke tausayawa cikin bayinsa. Allah ka sa mu cikin masu tausayawa. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka yaye mana dukkan matsalolinmu da damuwarmu. Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaykum wa ila salatikum yarhamukum.